Crypto miners, barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyon na kawo mana update akan Time Farm dangane da listing da kuma withdrawal. So Time Farm airdrop zai kasance ɗaya daga cikin manyan Telegram airdrop da muke da su. Duba ga sabon salo da suka zo da shi wanda ya bambanta da sauran other project da muka yi a baya. A halin yanzu Time Farm yanzu haka yana kasuwar cryptocurrency. Ana saya kuma ana sai da shi. Idan ka shiga cikin crypto exchange irin su Bybit, KuCoin da sauransu, ka yi searching ɗin coin mai suna Time, za ka gansa yana kasuwa, ga price ɗinsa nan yana fluctuation. A yanzu ba su da buƙatan yin listing ɗin coin ɗin Time Farm a exchange because za su yi abin da ake kira conversion rate. Adadi na token ɗin da ka samu mai suna Second, so da kuma wasu activities da kai na task da wasu activities, za su yi amfani da wasu abubuwa wadda har yanzu ba su fitar da criterion da za su bi ba. So da shi za su yi amfani su yi conversion into token ɗin da yake market da ake kira Time, su raba mutane, daga nan ka je ka cire abinka. So Time Farm ya zo da utilities daban-daban, babba daga cikinsu shine promotion of social media. So idan kai content creator ne, za ka iya zuwa a cikin Time Farm ka sanya ad, ok, ka sa shafinka na buƙatan cewa za a shiga a danna maka like ko a yi following ɗinka domin ka samu mutane da yawa suna bibiyar ka a social media, kama daga Facebook, Twitter, Instagram har ma da YouTube. Amma abin da za ka biya shine charges ɗin wannan token ɗin mai suna Second. Akwai adadin minimum Second da za ka biya, shine ƙwaya biliyan 2. Sa'annan idan baka da tokens ɗin nan kuma, za ka iya amfani da USDT ka biya na wani adadi su maka. So kamar wani aiki ne wadda already mun sani cewa a social media daban-daban irin TikTok, Facebook, dukkaninsu akan iya zuwa a biya kuɗi domin a sa advertising domin wannan platform ɗin su nausa content ɗinka zuwa wider audience. Wannan ba ƙaramin utilities ba ne. Sa'annan abu na biyu shine akwai weekly incentive, kuɗaɗe da suke rabawa ga wa'anda suka fi yawan burning ɗin Second ɗinsu. Sun fitar da wani challenge kwanakin baya da jimawa wa'adda idan kana da tokens da yawa za ka na burning, kana burning. So idan kai ka fi kowa, sukan yi selecting ɗin mutum huɗu wadda suka fi kowa burning, su raba musu adadin dala da ya kai 1,000. So wannan ma yana nuna mana cewa Time Farm ba su zo da wasa ba. Sannan ga ɓangaren staking, za ka iya zuwa ka bayar da coins ɗinka mai suna Second zuwa wani lokaci, misali kwana 3, kwana 15 ko ma wata. So akwai RPM wadda shine return da za su baka. Ok, sa'annan kuma ga features na transfer ko kuma receiving. Duk da cewa ba a yi TGE ba, sun ba wa users ɗinsu dama su iya turawa ko a turo musu token ɗin nan mai suna Second. So kaga wannan wata advantage ne da za ka iya zuwa ka bi ka siya Second ɗin a hannun mutane. So kai kuma za ka iya zuwa ka siyar wa wanda suke neman followers, abun ba wahala. Wadda idan kuna da buƙata, akwai videos da dama wadda sun nuna yadda za ka iya zuwa ka yi creating ɗin task, ok, ka sanya social media handle links ɗinka, za su shiga su maka like da following da komai da komai. So wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. So wannan kenan, da fatan wannan project ɗin za mu samu profit sosai a ciki. Nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mu like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.